شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke nan ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar maka tafsirin Alkur'ani mai girma, shirin da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara, yayin da majabakin sa Malam Muktar Hanza kan jabaki. A yau muna 18 ga watan Ramadana na hijira ta 1443. Insha Allah a wannan rana ta Talata za mu tashi aya ta 63 a cikin suratul Safati. Shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoruwa MNI, tsohon babban wato na'ibin babban sufeton 'yan sanda na ƙasa, da Alhaji Umaru wato Alhaji Umaru Salisu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna muwafaqa, malamai jagoranci da irin ababen da za mu saurara. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na 18 ga wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta 1443 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya da ya ba mu damar ci gaba da gudanar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattabi ƙarƙashin wannan cibiya ta Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci. Insha Allah za mu ci gaba inda muka aje. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين.
To, mun ji subhanahu wa ta'ala dai can ya gaya mana abin da zai kasance da bayan Allah na gargari, kuma ya nuna cewa abin da suke ciki shine rabo babba wallahi. Sannan sai Allah ya ce to ga irin wannan dan wannan falle ya amalil amiluna, ma aiki ya tashi ya yi aiki, masu aiki su tashi su yi aiki don samun wannan gida na aljanna, masu aiki su tashi su yi aiki don tsira daga wuta, masu aiki su tashi su yi aiki don samun jin daɗi da hutawa, masu aiki su tashi su yi aiki don samun rahama da jinƙayi, masu aiki su tashi su yi aiki don gushewar baƙin ciki, don iyakar gushewar baƙin ciki, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Duk wanda anka nisantar daga wuta anka shigar da shi aljanna, Allah ya ce to haƙiƙa ya ci riba, haƙiƙa ya ci riba. In don duniya za ta hana ka ka tashi ka yi aiki don ka samu lahira, to ba ka yi kanka ƙoƙari ba. Watan wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya gada haka gani duk abin da ta kunsa da mulkinta da kuɗinta da darajarta da ɗaukakarta da muƙaminta, duk ba komai ba ne face jin daɗi na rudi. Rudi ne, domin ɗan lokaci zai gushe gaba ɗaya. Allah ya ce to mai aiki ya tashi ya aiki. Yanzu abin da Allah ya cewa nan dukkan mu mu tashi mu yi aiki limisli haza, Don wanga gida, gidan da Allah ya sifanta ga wanda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. To sai Allah ya ce azalika khairun, yanzu wanga gida shi yake alkhairi nuzulan ga masauki ga liyafa, am shajaratu zaqum, zaqum ko mutum na son ya je ya ci baka iciyar zaqum. Allah tambaya ya kai, yanzu kai ɗan adam, shin kai aikin ƙwarai ka samu wagga rahama shi ya yi maka, ko ka je ka faɗa ma iccen zaƙum? To Allah zai bayani ita wanda icce zaƙum allati samaruha nuzulu ahlin nar. A lokacin da an ka yanke hukunci, an ka ba mutum takarda ya shiga wuta, a inda za a aje su kayan a rarraba musu ɗakuna, yadda kun ka ga duk irin gidan yari da menene, yadda za a aje su kayan a rarraba musu ɗaki. Kuma a yanzu idan an cika mota, in jami'an tsaro sun cika mota da 'yan gidan yari waɗanda an daga kotu an zo an yanke musu hukunci, shin duk wuri guda za a aje su? Ko wanda yana bisa matsayi? To in an zo da su nan inda aka aje su, to kahin a kai a ba su masaukai, to nan ne za a ɗauko wannan icce na zaƙo, shi an nuzul liyafa. Kamar yadda can aljanna ga liyafa ta giya da abin jin daɗi wanda za a fara bayarwa, to wannan shine za a bayar. Yace wa fihi dilalatu ala anna ma zukira minan na'imi li ahli janna. Ashe duk a cikin wannan akwai nuni, ashe duk abin da an ka wadi yanzu ga 'yan aljanna, minan na'imi li ahli janna, to bi manzilati ma yuqamu lin nazil, abinda aka tsayawa ne ga wanda ya sauka a dan fara bashi so min tabi. Walahum min wara zalika to ma taqsur anhu al-afham. Bayan haka to suna da abinda fahimta ma za ta kasa kai gare shi, kamar yadda an ka faɗi jiya. Sai Allah ya ce innaha inna ja'alnaha, lalle mu mun sanya wannan icce fitinatan, baƙar jarabawa lizalimi daga azzalibai, azaban lahum fil akhirah, ita iccen azaba ce gare su a lahira. Wannan kenan fitina, baƙar jarabawa, mihina wannan icce. Kuma nan duniya ya zama musu jarabawa domin ya sa wasu kafirai sun ƙara kafirci. Da an ka ce masu innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khairul bariya ya zo ya karanta masu magana iccen zaƙo, da ya gaya masu ga inda taka hitowa, takhruju fi aslil jahim, ita iccen can asali ƙasa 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 wutar jahim, to can taka hitowa, ta yawara hu, ta yawara hu, ta yawara hu, hatta taso ga darakatiya, sai ta kawo ga don ita wutar kamar wani irin rami ne. Sai Abu Jahal ya kyalkace da dariya, ya ce a'a, kaji Muhammadu, wai kaji icce cikin wuta ya ka hitowa, to dami wuta bata kona iccen ba. Ya kyalkace da dariya, duk an ka kyalkace da dariya shikenan ne. Wannan shi a fitinatan din, baƙar jarabawa ya sanya ta fitinatan lizalimi daga su Abu Jahal. Suka ce annaru tahriqu shajar fa kaifa tubbituhu, in ba maganar Muhammadu ba, wuta da ka kona icce, ya za a cewa kuma wuta ita ce ka tsirar da icce? Shikenan sai ya ƙaryata Quraysha, suka ce ƙarya ne, shikenan magana ta ƙare. Ɗal'uha, watan fasanta cikinta, wata cikin da taka ɗauka, ɗal'u cikin da taka ɗauka ta yi ‘ya'ya, min ɗala'at tamru, ko watan min ɗala'at tamru, da bino ya ɓullo, watan ɗala'at tamru samarun nakhla li musharakatihi iyahu fi shakali, watan min ɗal'it tamri, cewa min ɗala'at tamri an ɗauko daga ɗal'uha, ai dabino ya yi ciki, watan ya yi ciki, ko kuma a ce watan Watan samuratin nakhala, dabino ta yi ‘ya'ya, to li musharakati iyahu fi shakali, ai ta yayi kama da shi, ko kuma ai dulu'u min ash-shajari, a bullowa daga icce, a wustu ira laha takhayilan ala wajhi tahakkum, ko kuma aro wata kalma an kai dai ta ɗauke hankali, a ce ɗal'uha bullanta ko hosonta, ka annahu ru'usu shayadin, sai ka ce kanun shedannu fi tanahil qubi, a wajen kai watan tana da ɗiya ita wannan iccen zaƙumi, to ɗiyanta sai ka ce kanun shedannu wajen kai matuƙar rashin kyau, wani hayatul karaha, da kai matuƙa ga abin ƙi, lima ta ƙarrara fin nufusu, don abin da ya tabbata a cikin rayuka, anna shaiɗana aqbahul ashiya, shaiɗan ya fi komi muni, wanga shaiɗan arrajimin la'in, na'uzu billahi min sharri, bai da kyau, ya fi komi rashin kyau, ko kyan gani ba shi da ba ku ganin ko 'ya'yan shi duk aljani ya hito ma mutum cikin kamar shi haukace ya zai zai haukace. Shi yasa zaka ga wasu ai su ne ka sa su ta gudu su bi su su yi nan saboda rashin kyawun su wanda suka hito ma mutum irin wannan niya. Amma su aljannu muminai ba haka su suke ba. Duk abubuwan da muka yi na addini suna musharaka tare da mu, waɗanda an muminai ɗinsu sun riga sun waɗi wa anna minnal muslimuna wa minnal qasiduna. Mu aljannu da muke akwai musulmi na ƙwarai na kirki, amma akwai bijiraru kangararru, har a farito akwai ifiriti, to kuma ma cikin mutane akwai ifiriti. Mai waƙa ce kaga shaiɗanun mutane iblis bai yi su kangara ba, shaiɗanin mutum ifiriti wani bi ko shaiɗan bai kai bai yi shi kangara ba. Ai ko an gani ko? Ko ai an gani. Ko ɗazu da sahi na ji Sheikh Ibn Usman yana karanta kissan gada aka cewa tana cikin littafai iyaka dai wallahu alam. Shaiɗan ya zo, Fir'auna na cikin ɗaki sai shaiɗan ya ƙwanƙwasa. Fir'auna ya ce wane ne waje? Sai ce a kuma Allah bai san wanda an waje ba. Sai ya buɗo ce a maƙiyin Allah kai ne shi kenan ne. To sai ya ce to wai kai Fir'auna da ni da kai wai abin nan wane ne yake? Fir'auna ya tambaye shi. Sai shaiɗan ce a Fir'aunu in ana magana kafirci da tsageranci ai duk duniya ba kamar ka. A'a shedan kai da kun kai sa'in sa da Allah ya ce kai kace ba kai. Ya ce to amma Fir'auna di ba ka gani ni umurni Allah ya bani ni kiya. Ya tsine man ni ce na yadda. To amma kai gaba ɗaya kace kai a Allah ba. Kai hacciya kai ko akwai Allah ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya ce kai lalle na ɗebo da faɗi lalle gaskiya na hika. To za ka samu malamai suna kawo waɗannan kissoshi. Kaga tabbacin wannan kenan ne. To shedan mugun abu ne bai da kyawu bai da mi, amma kahin ya zama haka, kahin bakan kaddara ta cin mashi saboda hasada, hasada. Da ƙabila da shedan da ƙabila duk hasada ta ɗauke su. Shi yasa an ce mai hasada kowane irin bala'i yana iya yi. Shi yasa Ubangiji ma ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Na neman tsari daga sharrin mai hasada in yayi hasada. Yanzu nan wani yana gaya mana Allah yasa mota shi an ka tura yaro ya kunna ma wuta in ji mai hasada. Mota tsadadda Allah ya sa yaro an ce mashi in ka tai ka sa nan karkashi sai ka kunna wuta sai an ka kama mota. Hasidi iza hasada. Min sharri hasidi iza. Dan saboda shi hasidi in yayi hasadan nan duk bala'in duniya yana iya shika maka shi. Yana iya maka kazafi. Yana iya haɗa kai a kashe ka. Yana iya haɗa kai a ɗauke ka a yi garkuwa da kai. Yana iya tura sharri gidanka. Yana iya komai, yana iya shaida zur don wani bala'i ya same ka.
Shi yasa Allah ce to ka ce kana neman tsari daga gare shi. To shedan fa hasada ita ta ja shi, da ba haka yake ba, bawan Allah ne, ibada yake yi. Amma abinda ɗaya, usjudu li adama, je ka yi masujad Annabi Adamu sujada kawai, ka je ka girmama shi, ka faɗi kai mishi sujada. Ce ni Allah wata shi abu ne biyu, hasada da girman kai, ji da kai. Ko lafazin Hausa sun ce girman kai raunin tsiya, shi kenan. To shi biyu haɗa shi, ga dai hasada, domi za a ɗebi ƙasa gaban shi yana kallo a yi Annabi Adamu a busa mashi rayuwa, shi da ya shekara fiye da 80,000 yana bauta ma Allah. Yau rana guda Ubangiji ya ce wai ni in je in waɗi in gaida Annabi Adamu, don mi? Sannan kuma ni da an kai daga wuta, ni wuta an kaɗi ba an kai ni. Kun ga shedan da kanshi ya ce khalaqatani min narin wa khalaqatahu. Kun ga shedan yana da ga halitta, shi ko an halice shi daga ƙasa. To ya wuta za ya ƙasa, abin da wuta za ta zo ta bi ƙasa, wuta za ta zo ta duka ma ƙasa. Don haka sai ce Allah, don da an ka ce don mi ba kai, ce ana khairun minhu, gaskiya Allah na yi shi don ga halitta shi ga halitta ta. Sannan aka tsine mashi, ya ce to ya yadda hita daga rahamata da aljanna ta ce ya yadda. Kuma kaga ko da zai rantsuwa da waye rantsi, na rantse da girman ka ya Allah, to ni ko sai na halakar da zuriyar shi, sai bayinka daga cikin na ƙwarai zan zo masu ta baya ta gaba in tura ka. La ilaha illallah. Sama ɗaya abai ce zai zo ma ɗan adam ba nan, amma daga ƙarƙashin ƙasa in tura su. Kuma Allah abinda zan yi masu, wala tajidu aktharuhum shakirin, zan hana su gode maka. Kai duk wanda kake kahi wani, wani na nan yana son ya zama yanzu kamar ka, ko baka da kokobo, saboda lahiya ɗaya da an ka baka, amma baka iya gode ma Allah ya baka lahiya. Kai ka samu aiki, wani bai samu aiki ba. Yanzu duk ma'aikaci ai yana nan yana jiran ƙararrawa in wata ya kai 20 da wani abu go, yana jira ko bai jira? Don Allah mara aiki fa shi yana jiran ƙararrawa? Sai in yayi wani kasuwanci ko kuma yayi wani ya turo mashi, shi bai jiran komai. Dan kasuwa in ya tashi ya san inda za shi. Duk wanda in ya tashi ya san inda za shi ya biɗo, yana ayi laye mashi baiwa. Wani bai san inda za shi ba. To haka in kai ta dibi kai dibi shi, wala tajidu aktsaruhum shakirin. To shedan girman kai da hasada su ne suka ɗauke shi ya yi ma Allah tawaye, shi yasa aka kwatanta shi da mugun abu. To wagga iccenya sai an ka ce ‘ya'yanta abinda taka haihuwa, sai ka ce ru'usu shayaɗin. Fasara ta farko kenan. Ya ce wa huwa min tashbihi mahsusin bi ghairi mahsus. Mala ya ce akwai cikin wani nau'in tashbihi a kamanta mahsus, abinda aka gani da abinda ba a gani, itimadan alal urfi, dan dogara akan urfi, min itiqadin nasi qubhi suwari shaytan. Mutane da sun yi aqida surorin shaytan ba masu kyau ba ne, wa illam yarauha, ko da basu gane ta ba. To an ce a'a, almuradu ma bi shayadin, wannan ru'usu shayadin hayyatun ha'ilatun qabihatal manzil. Akwai wasu macizai, wata macijiya na nan mai ban tsoro, mai ba ta da daɗin gani, wanda ma an ce da yawa mace ma mai ciki in ta haɗa ido da ita faɗo cikin faɗuwa ya kai. Me aka ce mata? Wata macijiya na nan mara ba a son maganinta. A'a, ba kwamarci ba, ai kaga shi ya bambanta. Kanta ma ba irin kan komi ba macizai ba, ko kanta ma daban yake. Mafi yawa ma in wani ya gane ta firgicewa ya kai, wata buguyan macijiya ce. To an ce an kwatanta wannan ɗiyan wannan iccenya da wannan mugunyan macijiya. Sai Allah ya ce to fa innahum
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Fa innahum, lalle su kafirai, La akiluna minha, na rantsi Allah ya yi rantsuwa sai sun ci wannan iccen ya. Magana ta ƙare. Duk wanda ya yarda ya mutu yana kafiri, to ya banu ya lalace, ta ƙare. Jama'a, mu ji tsoron kafirci da shirka da Allah. Mu yi nisa daga kafirci, mu yi nesa, mu ƙara nisa. Duk hanyoyin da za su raba mu da musulunci mu yi nesa da su. Idan fa mutum ya mutu yana kafiri, to ko ya haifi annabin Allah, manzon Allah, ba zai amfana mashi ba. Tun daga Allah na cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awahun. To ku duba girman annabi Ibrahima jama'a, cikin jerin ulul azami shi anna nawa? Na biyu daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk halitta Allah tun daga mala'iku an manzanni ba wanda ya kai annabi Ibrahima. Amma wata rana ya miƙe yana ganawa da Allah, ya ce waghfir li abiya innahu kana min ad-dallin. Allah ka yahe ma ubana, ubana yana cikin batattu. Amma sai Allah ya ce ai istighfarin da annabi Ibrahima yayi ma uban shi ya ce in gafarta mashi bai kasance ba ne sai dan alƙawalin da yayi ma uban. Ba can ya ce la astaghfiranna, zan wallahi zan neman maka gafara ubangiji na. To shine ya cika. To falan ma ta bayyana lahu, ko da ya bayyana ga Ibrahim annahu, baban nan nashi, aduwwul lillahi, maƙiyin Allah ne, tabarra'a min, ya ce to shikenan. Sai suka raba rana, sai dai matsal, sai dai haihuwa kawai. Wannan shi don haka ban karɓa ba. Allah ya ce ban karɓa ba, ban yayi ba, ban. To jama'a, da mi zaka yadda ka je wa kanka cikin kafirci? Komi girman muƙamin mutum, komi tarin ilimin da ya tara, komi zaman shi babban ɗan siyasa, komi zaman shi babban mutum, in hoyan mutu yana kafiri, to shikenan ta ƙare. Kai bai halatta ka ce Allah gafarta mishi ba, ko babanka ne ko innanka. In dai kana tashi ka yaƙi kafirci yanzu ga innaka ko babanka, to shiga ka yi yaƙi, ka taimaka. In ka ga mahaifiyarka tana bin hanyar bokaye da sauransu, wallahi tashi tsaye. Na yaba ma wasu 'ya'ya kwanaki, mahaifinsu an ruɗe shi irin madamfaran matsibbatan nan da 'yan duba, sai da ya kai komi bai yi sai abin da masu duban nan suka ce. Ɗiyan suka yi tsaye suka ce to bare. Mai diban ya mai da kullum yana bi kuɗi gidan nan wurin nan zashi. Wani ɗan ƙaramin akawun ne ya aje nan shi kenan. Kuma mahaifin ka sai ya kira ɗiyan, kai ku kawo kuɗi. Da ya zo sai ya ce a kawo kaza, sai ya buga ma ɗiyan waya, a kawo kuɗi. Baba kaza ce, duk inda zaka samu su yanzu yanzu ina jira. Ana kan waya miƙa mashi. Sai suka ga wasu irin layu ya ka kawo mashi na turbiɗewa kullum cikin turbiɗe turbiɗe, ce a ɗauke shi ga mota a kai daji ya yi turbiɗe turbiɗe, a ce in ya turbiɗe wasu layu ya yi kewaya bakwai. To amma da sun ka gano wani mataki sun ka ɗauka, suka ɗauki matakin raba shi da wannan ja'irin. Rannan ya zo wurin akawun ya anshi kuɗi, ya ɗebi kuɗi. Suna zuwa suka ce kai da Allah wuce, kai kun san tare na da ubanku? Suka ce kai wuce macuci mai yaudari, ta ba muri taron ka na banza, kana halakar da ubanmu, ka je mun san taron. Sai ya ɗauko waya ya buga ma uban. Allah ya sa sun sa wani yaro ya sheka ya ɗauke, dan inda ya buga ma uban nan zai ci musu mutunci gaban jama'a saboda wannan. To wani ɗaya ce baba ga wasu kuɗi bari in sa maka, an ɗauke wasu shirya abin da sun ka shirya. Ya yi ƙoƙari ya buga ma uban waya da ƙarhi da yaji sun ka raba shi kenan. Sannan sun ka sama uban takunkumi. Ya halatta wa in abu ya kai inda ya kai, wallahi ku sama inna ku takunkumi, wallahi ku sa mata takunkumi. In tana zuwa wurin bokaye da masu duba, ku hana ta da ƙarhi ma ya halatta. Me aka nihi da ƙarhi? Ba cewa an kai ku buge ta ba.
A'a, ku hana ta. Sannan ku lura da shiganta da hicanta. Sannan ku kalli da wa taka hulɗa. In ta ce malami, ku je ku diba malamin nan na Allah ne. Ya halatta. Ku duba wani littafi na nan mai suna Al-Ihtisabu alal Walidaini, yadda aka yi ma uwaye wa'azi. Akwai sanda za a ɗauko ko ta wace irin hanya. Yanzu don Allah, idan mahaifi bai da lahiya ko mahaifiya ga ciwo, kuma in ba a cire ciwon ba halaka zai yi, kun ka je asibiti likita ya ce sai an cire ciwon, mahaifin ya yi tsaye bai ba a cirewa, ƙyale shi za ku yi? Kuna ma iya ce ma likita ban ka mishi allura, likita shi kenan a cire ciwon nan ne, ko ba haka za a yi ba? Ba shi a biyayya ba, ku bar shi da ciwon shi a biyayya. Malamai abin da sun ka ce, wallahi ka ga mahaifinka ya gangara ga halaka, ko yana zuwa ga bokaye ko duba, ko yana ƙoƙarin ya faɗa ƙungiyoyin asiri, ya faɗa hanyar luwaɗi da miyagun hanyoyi, ko mahaifiyarka, to kama ka ga sun tasan ma irin waɗannan abubuwa, ka ce ka ƙyale su ko ina jin kunya. To kama a ce babanka ko innarka ba su gani, sai suka taso ma rami, ramin da in sun faɗa cikin ramin nan sai wasu, sai ka ce kai, ina son in ce baba hannunka mai sanda, ina jin tsoro, ina jin kunyar baba, ina son in ce in na kauce ma ramin nan ina jin kunya. Sai ka ce kai, sai ka bari su an taya cikin rami. Wannan ladabin yayi, jin kunya ta yi. To duk matakin da zaka ɗauka usul asalibu ne, a uwayen iri-iri ne. Akwai wanda kana iya yi mashi magana, wani ba ka iya yi mashi magana, to sa wani ya yi mashi magana. Samu wani ka ce don Allah ya je ma babana wa'azi ko yi ma babana magana, babana na lura bai adalci cikin gidan shi. Shin mutum na son baba ne lahira kana kallo a lankwashe baban kai koma yana tahiya kwaguwa, bai adalci tsakanin iyalan shi? To tun nan sai ka ɗauki mataki. Ba mu ganin su abin nan ne, abin nan ƴaƴan Amrul Jammuhu ba abin da sun kai mataki sun ka ɗaukan mashi babansu da innarsu, da Allah ya ba su musulunci, mataki ɗan ya ɗauka bai gushe ba. Gunkin nasu, gunkin yaka wanda suka bauta ba shi yaka ɗaukewa, sai ya ɗauke ya je ɓoye gunkin. Suka zo suna ta biɗa gunki, suna ta ina Allahnmu? Ya zo ce da an kai baba kai lahi ba lahiya yau, ba Allahnmu yau, ba Allahnmu, ba mu ga inda yake ba. Sai ci to ina yayi? Ba mu san inda yayi ba. Ya ce bar mu diddi ba. Sai taya su biɗa can, sai an ka gano shi inda ya jewa shi. Kaga darasi ya kaso ya shiga, sai ya ce a'a, to kuma da shi, to amma ba ku ce mashi ya babbari ana ɗauke shi? Ya kamata kawai sai a zo a ɗauke shi kuma abin da aka bauta ma. Suka ce lalle. To ran nan sai da ya ɗauke shi, ran nan da ya ɓoye shi ne, sai ya jefar da shi. Suka yi biɗa ba ci ba sha. Baba ku ci abinci. Kai gafara, ina ci abinci, ba mu ga Allah ba, ina mutum bai ga Allah ne ba, ina magana ci abinci. To sai ya taya su biɗa, sai an ka gano, sai ya ce to baba ga shawara. Ya samo adda, ya ce baba ku aje masu gunkin ga adda, ya sassaƙe duk wanda ya zo ya ɗauke shi mana. Don wanga abu ai renin wayo ne, a zo a ɗauke abu shi kenan, bai kamata ya kare kanshi ba. Suka ce gaskiya ba, to aje mashi adda. Aka aje adda da gatari, ya zo ya ɗauke adda da gatari ba sunan ya jefa. Da ya ɗauke shi ran nan sai ya kai shi cikin mushe ya sa shi. Suka zo, ya an kai baba an ɗauke ta? A to abin ga akwai wata baba, yanzu ga addar ga gatari ya kasa kare kan shi. Baba wai abin ga babu nazari ciki. Uba ya ce ɗaga ɗaga ɗaga, sai ya dawo wurin uwa, inna wai abin ga Allah ne ko Allah bai iya kare kan shi? Gashi an gano shi cikin ƙazamta, cikin menene, bayan an gano. Ta ce to yaro, ni dai ubanka nika bi, muna bin uwaye ne. Don haka sai ɗan samu, sai koma wurin uban, baba akwai abin nazari, baba adiba al'amarin ga Allah ya kasa kare kanshi wanda aka wa sujada ya kasa kare kanshi, kaza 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 kaza. Ce to wane addinin ga mun isko uwaye ne akan shi, Ni kaina abin ya bani mamaki wanga al'amari. Ya ce to baba, ba ku bauta ma Allah wanda shi ka mai ji mai gani, wanda ba wanda ya isa ya taba shi, ba wanda. Baba, ba ku koma ga Allahul Wahidul Qahhar? Baba, ba ku zuwa ga wanda ya halice ku, ya halice uwayen naku? Baba, ba ku zuwa? Uwa ta fashe da kuka. In naki dawo ga Allah, in naki ce la ilaha illa, ta ce gashi nan. Wa akhiran uba ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, uwa ta ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shikenan aka faskare gunki ran na aka yi abinci da shi, shikenan an gama. Ice wani ka gani an gama. Kun ga ya bi uslubi irin wannan uslubi. To akwai asalibu da ɗiya za su bi wajen jawo hankalin uwaye. Mun taɓa ba da misali ga wani yaro a nan cikin garin. In ba a manta ba, mun taɓa yin wani kaset mai matsaloli 130 na zakka. Mun tattaro, mun dunkulike, mun tatso duk bala'i da hitina da a tashi hankalin da a tare da wanda bai ba da zakka, don mun faɗi shi cikin wannan kaset. Lokacin an yi ta yaɗa shi. To yaron nan lokacin da ya ji kaset ɗin na hankalin shi ya tashi, domin dai ya san sirrin baban shi, amma ba magana zakka. To za su tafi Kano, kuma duk tahiya shi ya kasan ya tuƙa shi. To ya tuƙa shi sai ya sa kaset ɗin aljihun shi. Ana cikin tahiya, ana cikin tahiya, sai ya tura ya sa kaset ɗin. In ya ce ya cire, ya cire. Sai ya sa kaset ɗin. Ana tayi, ana tayi, ana tayi. Da kasi ya ƙare, hikimar yaron nan irin wanda aka juya ne, sai bai juya ba waɗancan kasin na da. Sai baban na ya ce juya. Ya kamu kenan. Ya juya, suka kai can, ya ce sake sa kasa ɗin nan in jiya. Suka yau abin da suka yi Kano, da suka da ya ce sake sa kasa ɗin nan. Ya ilahi. Ana dawwa wansa hake, sai ce tashi mu tai kai ni wurin malam. Da aka zo, ya zo yana tambayoyi na harkar zakka. Kai a nan dai sai da an ka gano shekara kamar dai 7 tabbatattu waɗanda ana bin shi zakka. Bawa Allah nan yayyada duk ya ce aje a cire ta. Duk ya cire waccan zakka tun shekara 7. Nan ya ce ma yaron nan duk shekara da lokaci ya yi, to ka tsaye da komi a zo a cire hakkin Allah. Ya ce to malam, yanzu wanga sakaci da an kai Allah zai yahi. Nace kware, ai ka gyara, alhamdulillah. Yace to malam, kai ma yaron ga addu'a, ya taimaka mani da wanga kasu da ya samu ni. Shin ya kuɓutar da uba ne ko bai kuɓutar ba? To inda ya ƙyale shi har ya mutu, wanda ya mutu bai hitar da zakami amma komashi wuta. To ana bin waɗanga asalibu wajen jawo hankalin uwaye. In ba ka iya, ka sa wani, ka kai shi ga wani dattijo wanda ya ji, ka kai shi ga wani babban mutum, a jawo hankalin mahaifina kaza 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 kaza. An sha ganin fa'ida waɗannan ba, mu dai mun sha ganin fa'idodi da ba. Amma akwai uwaye masu sauƙin kai. Sai ka Allah ji kan Ambassador Abdullahi Shinkafi. Na taɓa faɗi wata matsala da shi da yaron shi cikin yaran shi. Sai suka zo ce malam, da ni da yaro yau mun tattauna, muna takaddama ta ilimi. Ka san mu dai ilimin namu na da ne, to su yanzu ni ga wanda nice, shi ga wanda ya ce. A yanke mana hukunci. Ga shi ga ɗan ga ni. Aka karanta, na ce lalle abin da ya ce shi a daidai ambasada ya ce to na saki.
Shikenan, Allah.
To shi ya taɓa haka nan, kuma kahin shi akwai wani bawan Allah tun shekara 7 da na wuce ya taɓa zuwa da ɗan shi ya ce to malam, mun fahimta takaddama da yaron ga, ya faɗi ni ga wanda nice ga da ya ce. Ko da an ka faɗi shi ma ya da yaron nan ya ce shi a daidai, ya ce to na saki. Kai, akwai uwaye masu sauƙin kai. To wasu kun san kamar wuta suke, ba su matsuwa, ba su matsuwa ko nasiha ina. Tunda da ɗaya zo, tunda akwai wanda zuwa ɗaya yi akan maganar sallar mahaifi ne, bai zuwa sallar jam'i. Ya ce baba, in ka samu lokaci ina son in ɗan yi magana da kai.
Ya ce to za shi kenan ne da faɗa. Da ya ɗan ba shi lokaci ya ce to baba ko in yi maganar na, ya ce maganar sallah baba muna farin ciki a ce ka zan zuwa masallaci can cikin jam'i da sauransu da komi. Subhanallah. Ai da yayi cikin shi duk matan gida sai da sun kaito, kuma can shiya ne daban. Da ya dinga rarago dan abu in haife shi jiya, wai yanzu shi ya gane ban gane ba, wai ni zai ma wa'azi wa'azi? Ni ba don kai wa'azi na haife ka ba, ka ji ya faɗi kili ba na wa'azi. Kuma in har wa'azi sai wa'azin ka zan saurara, duk malaman gada ka wa'azi duk ya tona. To amma dai ya samu wani guda, sai mutum guda da tijo, domin wai abin bakin ciki ajaban, har da limamin ungo ya kace baka kyauta ba yaro, baka kyauta ba. Sai wani ya ce amma dai alhaji magana ga taka akwai gyara. Shin da zai maka wa'azin ganan cikin jama'a yayi maka? Shi abin da ya faɗa maka ƙarya ne, don me za ka hito kana Wangara rago cikin jama'a? Kun san komi mutum yake akwai mai faɗa mashi gaskiya. Eh to za ka shiga mashi ya ce a'a ni dai gaskiya nika faɗa maka, in kuma ta tamu ba yara su yi wace mu yi ta tamu, ka san ni na san ka, in dambe ne mu hunce mu yi shi ba ruwa na ni ba. Amma yaro ya kira ka gida ya isko ka yi maka nasiha, ka zo ka tara mashi mutane haka kana rarago, wallahi daga nan sai yallafa. To inda ba dan samun wanga ba da shi kenan, da fitina ta ƙara zama, don cewa ma kore shi zai yi daga gida, tunda yana yi mai takin ya ka cewa cin dudduge, ni zai sa ido gare ni, ka gani. To ƴan uwa, bai hoyewa ka ga babanka baka da kamar babanka da innanka, su a azun nasu ilaika, mahi girman mutane wurinka. To a ce kuma ka bari su shiga wuta, ka ce ka bari su shiga wuta, ba ka yi masu nasiha, ba ka sa a yi masu nasiha, banda addu'a. Ka turmuza goshinka ga ƙasa kana Ubangiji ka shirya man babana, Allah ka shirya man innata, ka koka ma Allah, kuma ka yi musu wa'azi da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikima. Ko ba uwaye ba, ba da hikima zaka wa'azi ba, to balle iyaye. Amma kaga kawai sai dai ka ba su abin duniya, amma ka ƙyale mahaifiyarka bata iya sallah ba. Jama'a, wani ya je ya isko mahaifiyar shi, sai da ya kalli arwallarta, wallahi bata iya arwalla ba, sannan ya ɗauki matakin koya mata. Wani ya tambayi mahaifiyar shi, ya je yana yi mata tambaya, hajiya ya kuka sallan magariba, ya magariba zaki yi man bayani. Tun inda ta hito ya da taka magariba, in ta yi raka'a uku ta zauna ta yi attahiyatu, sannan ta tashi ta yi raka'a biyu ta zauna ta yi attahiyatu. A lokacin shekara ta 52 gidan miji, shi ɗan ma shekara shi 40 da wani abu, duk inda an ka hito haka ta ka sallah. Ta ce ka san iyayen naku ba su karantar da mu, ba mu san komi ba. To sai ɗaya ka je ka yi ta bata abubuwa, amma ba ka jawo hankalin mahaifiya. A'a. To shine ya ce game da wannan niyya, fa innahum la'akiluna minha, za su ci wannan iccen ya wallahi. Kun ji sai da Allah ya rantsuwa. Famali'una min halbuduna, kuma za su cika cikan nan su ci na bala'i, domin sai mutum ya kai mala'iku suna dukan shi yana ci tana zubowa. Bari magana baƙaƙayar da aga wannan iccen ya, bari magana sadda an ka sa da mutum ya sa ga baki duk ta kwakwal ɗele ban nashi, jini na zuba, duk bari wannan magana. Sai ce summa inna lahum alaiha.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Subhanahu wa ta'ala ce summa, sannan, kaga littartibi, inna lahum alaiha, lalle gare su alaiha akan wannan iccen, watan bayan sun cika cikan nan su da wannan iccen zako, sai Allah ya ce to suna da la shauban, kuma sai Allah ya sake kawo rantsuwa, la la haƙiƙa wallahi suna da wani abin sha, shi kuma abin shan nan min gasaƙin, na gasaƙin can da Allah ya faɗi, ko kuma sadidin, Mashuban bima'in, ruwan ciwo ne wanda an ka haɗe da ruwa, wasu irin ruwan ciwo ɗin nan masu wari. Can Allah ya kwatanta abin shan aljanna ya ce, abin shan ‘yan wuta ya ce kalmuhuli. To sannan wannan kenan. Sannan wani wuri ya ce ya shiwul wujuha bi'sa sharabu wa sa'at. Kaga wata abin in an ka ɗebo abin shan saboda bala'i da an tasan ma huska sai duk ta takure kamar leda an kara ta ga wuta, ya za ta yi? To haka huskar ɗan wuta za ta yi in an ka kawo ruwan da za a sha. Kuma yana jin kisa kamar cikin ya caccage ga wannan iccen. To sannan a ba su wannan abin shan min hamimin, wasu ruwa ne sun kai matuƙa ga zahi, wanda kuma da an sha ruwan zai kace ababen ciki. Ba da makhtalada bil ma'kul, in ya game da abincin, kuma abincikin na kacewa kuma ana dora shi nan take. Wasara shauban lahu aila, ya zangar wayayye. To bayan sun gama wannan bakin ci da bakin sha, Allah tsare mu, summa inna marji'ahum, sannan inda an makomarsu la ilal jahim, sai can tsakiyar jahim, ai ila darakatiha, ruhi ruhi, tunda kowa da nashi wuri, au ila nafsiha, ko can tsakiyar wutar, li'anna zaqum wal hamim, domin su zaqumu ɗin nan da waɗanga ruwan zahi can za a fara gabawa, a falo za a ba mutum su nuzulun yuqaddamu ilai qabla al-istiqrari fi darikatiha, tun ba su kai ga daraku ba. Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfal, ba kaga akwai darakil asfal, watan rihi rihi na ƙasa, na sama da wannan, na sama da wannan, har waɗanda a can sama su ne inda aka aje musulmi waɗanda sun ka mutu suna saba ma Allah, can rihin sama gaba ɗai, wanda su ɗai ne aka iya hitarwa. Amma wanda a can rihin ƙasa da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shidda, khalidina fiha abadan. Sai dai wasu ana kai su a azabtar da su saboda nau'o'an zunubin su. Za a ga masu wasa da sallah an ce za a sa su sakara, za a ga wailun an ce lil musallina. To gashi nan dai, summa inna marji'ahum la ilal jahim. To in an zo za a faɗi mi ya jawo masu wannan dalili, shine ko lokaci yayi, mi ya jawo masu wannan bala'i na shiga wannan gida, mugun gida. To gashi nan Allah zai bayani. Allah tsare mu da wuta. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, wa qina azaban nar.
Amin.
Na'am.
Amin.
Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin.
Kurakuran da mun ka yi Allah ya he mana.
Amin. Allah ya saka da alhairi. Sai saƙonni da kuma tambayoyi. Iyalan gidan Alhaji Bala Wakili suna neman a yi mashi addu'a game da rashin lafiyarsa, yanzu haka yana kwanciya a asibiti.
Eh, haka muka ji, lalle yana asibiti. To muna roƙo ga Allah ya bashi lafiya, da sauran marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota, muna roƙo ga Allah ya ba su lafiya. Akwai daga cikin waɗanda muka yi ma addu'a Allah ba su lafiya, ɗan uwanmu, sahibinmu, Liman Muhammadu Husami, Allah ka ƙara mashi lafiya. Na'am.
Kwamitin itikafi na sanar da mambobin kwamitin cewa akwai taron da za a yi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 1:30, kuma an fara sayar da fom ɗin ko kuma an fara sayar da takardun cikewa na wato na yin itikafi ɗin wurin Munir Musa. Sanarwa daga Malam Hassan Morfi, sakataren kwamiti ɗin.
To muna roƙo ga Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, ya kuma taimaka a wajen gudanar da wannan ibada. Cikin marasa lahiya akwai shi kakan wannan Malam Munir Musa ƙuran mota wanda an ka faɗi, akwai kakan shi wanda ba shi da lafiya yana asibiti, to Allah ka ba shi lafiya.
Amin. Da yake malam ya yi magana yau akan zakka, wani bawan Allah ya ce Allah gafarta malam, ya ake zakkar kayan sa wato sayarwa?
Shi aka ce ma zakatu urulit tijara, zakka kayan sayarwa. Me aka nihi da kayan sayarwa? Abinda ka sayo kana sayarwa. To lokacin da zaka lissafa zakkarka, kamar yanzu misali mutum yana da miliyan 1 ya fara sana'a, yana nan yana ta sana'a, yana ta sana'a. To da ran da ya lissafa kuɗin da aga hannun shi da kayan nan na sayarwa sun kai nisabi miliyan 2 misali da wani abu.
To ran nan sai ya hitar da zakka. Su kuɗin da aga hannu sai ya hitar ma kuɗin ya kasa 40. Su kuma kayan kasuwancin, tunda ba kayan aka bayarwa ba, to sai ka jira in kai ciniki sai ka hitar, ko kuma tun yanzu ka hitar ka huta. Misali, ka lissahe shagonka gaba ɗai, kayan miliyan 4 a ciki, kana da miliyan 2 ga hannunka, shikenan. In ka so tun nan miliyan 4 ɗin nan suna da zakar dubu ɗari nawa? Suna da zakar 200,000, don duk miliyan guda 25,000. Miliyan guda, in kana da miliyan guda, abin da Allah ya kaso ka ba da, ka ɗauki kai ka riƙe 900,000 da nawa? Da 75, ka ba Allah 25,000, shi a ɗaya bisa 40. To sai ka hitar duk gaba ɗaya, sai ka yi ta kasuwancinka, an huta, sai baɗi in Allah ya kai mu. Amma sanda za ka yi lissahin, banda kayan wani da ka anso cikin shagonka, kun san zai zama ga sugan wani ka anso, ga oman wani, ga turaren wani wanda na wani ne baka biya ba. To in za a lissafi sai a wace shi gehe, sai a aje shi gehe waɗannan kaya naka dai waɗanda an naka. Inda duk shagon nan ka lissafa duk kayan mutane ne, to ba urulul tijara ba ne, tallace ka kai na mutane ne. Sai dai ka diba kuɗinka, in sun kai ka hitar da zakka. In ko an ka lissafa da kuɗinka da shagon, akwai kayan miliyan 20 shago, amma duk tallace ka kai, kayan mutane ne, shi kenan baka da zakka. To urulul tijara kashi biyu ne. Akwai irin waɗanga abubuwan sayarwa, ko mene ne aka sayarwa sunan shi urulul tijara. Amma akwai manya, kamar mai sana'ar motoci, manyan motoci, gidaje, manyan kamfuna, mai sana'ar kamfuna, irin abubuwa waɗanda suke manya-manya, wani ana iya shekara 2 ba a sayar ba, wani shekara 3 ma ana iya yi. To shi ba a ce duk shekara sai ka yi ta mashi da zakka ba, sai ran da ka sai sai ka yi ta mashi da zakka, manyan abubuwa. Amma su waɗanga ƙanana, ko da abin ga da kan lissafa, sabinin da kan lissafa yanzu ya kai baɗi baka sayar da shi ba, to za a lissafa da shi don yana nan ya koma wata sabuwar dukiya. Shawara, irin zakka urulu tijara tana da buƙatar ƙara zaunawa da malami. Malamai duk sun yi bayanin ta sosai da sosai, sun yi bayanin ta kayan kasuwanci. Kayan kasuwanci shi ne kawai, amma ba a ce kayan hawa ba, abin da kaka unwani da shi. Sannan wurin zakka urulu tijara, banda mun abin da kamar misali mutum ne yana da shago, yana cikin firij din yana sayar da ruwa, yana sayar da hora, to wai ba fa firijin din zai hitar ma da zakka ba, ba kayan awo ba, ba kayan ba, a kayan dai su waɗannan abin sayarwa. Ai an gane. To shine kawai bambanci, watan ba abubuwan da duk an na sayarwa waɗanda an nayin ba da su ba, amma duk abin sayarwa, ko da kwalaye in sai da su ka kai mala, in ba zubarwa ka kai ba, da emtin buhuhuwan da kaka cirewa kana ajiyewa a wurin sai da simintin ka ko wurin sai da menene in kana fasawa, to wannan emtin buhuhuwa suna cikin urulu tijara. Don ka yi lura da irin wannan ne, ka duba cikin littafin wanda ya faɗaɗa zakka biyu ta urulu tijara da kuma zakka hannun jari, littafin Dr. Wahaba mai suna Al-Fiqhul Islami wa Adillatu. To da shi ma wannan littafi wanda Jami'u Fiqhuz Zakati, duk littafin ga gaba ɗaya fiqhun zakka ne, ba sallah ba azumi nan, babu kasuwanci nan, duk zakka ce kawai. Shi duk zakka. Shi ma wannan gashi, shi ma wannan fatawoyin malamai ne gaba ɗaya, zakka da sadaka. Shi nan ya kawo sadaka, to amma nan babu sadaka, sai dai zakka kawai. To Allah sa mu dace.
Amin. Allah saka da alheri.
Eh, to wani karatu mai zaman kanshi, zakkar bashi, an fahimta, shi kuma za a yi bayanin ta da baya. A duba, akwai babban malami cikin magabata, Allah saka mashi da alkhairi, Alƙali Abdul Wahabi Al-Baghdadi, wanda yana cikin manya-manyan malaman Malikiya. To cikin littafin shi, to gashi nan, watan littafin nan nashi na fiqh mai mujalladi 3, wai daidai zankawa kuma sunan littafin zai zo ya shiru, amma na san za ku tunatar da ni. Ai littafan shi akwai talqin, to banda talqin, Almauna fi fiqh alimil Madina. To gaskiya yayi abin da yayi akan zakkar bashi. To amma tunda bashin ya shiga sabon salo a yanzu, to nan ma akwai babin zakkar bashi.
Shi kuma zakkar bashin za mu zo mu yi magana ta bashin da aka biya ka da bashin da kaka biya. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Nawwa cikin wancan yayi kyau. Ya yi kyau cikin waccan ta rulul tijara. Dan ba a faɗe shi ba, shin farashin da ka sayo zaka hita koko farashin da zaka sayar? A'a, ba wanda ka sayo ba, ba wanda zaka sayar ba, si'ruhul hali, farashin shi na yanzu. Ai in wanda zaka sayar ba sai ka samu riba ba. In mai fasa ne wani ba sai an fasa ba za a samu riba. To farashin shi na yanzu, abinda yasa aka ce si'ruhul hali, farashin shi na yanzu. Akwai abinda ko da kai ka sayo shi naira dubu dubu ka sayo shi, yanzu ko can inda za ka sayo shi ya koma 1,200. To yanzu 1,200 yake kenan, ba dubu dubu za ka lissafa ba. Abinda inda za ka fasa za ka samu ribar 2,000, 10,000 yake, amma in za ka fasa za ka samu ribar 2,000, to ba za ka sa da ribar ba, tunda baka same ta ba, za ka sa dai wannan kuɗin na yanzu. Don haka wurin zakka kayan kasuwanci farashin yanzu shi za ka auna, sannan sai ka fitar. In ba kuɗin ka ba ɗaya ka lissafi duk kaya ne ba ko kwabo ga hannunka, to sai ka rubuta. In ka rubuta to shi kenan, sai ka da ka samu kuɗi sai ka hitar da haƙƙin Allah ka bayar. Sannan sadda za ka yi lissafin nan za ka ɗan dakatar da kasuwanci, ka ɗan ɗauki lokaci. Alhamdulillah yanzu da kwamfuta aka komi, akwai littafi an rubuta kaza ka tamgare mu, da an duba shi kenan ne. Akwai wani mai babban kamfani da an kai mashi tambaya yayi ka hitar da zakka, don shi wannan dole a yi mashi tambaya, irin 'yan kasuwan nan ne masu kamfuna iri-iri ko ina ko ina. An ce ko dai a cikin akwai gari guda na Saudiya yana da manyan shaguna 33 a nan cikin gari tun a wannan lokaci, kuma shagunan shiga shi wani mai sai da magani mai suna Nahadi, to yana da Suriyal, yana da ko ina ƙasashen abin da yana da su. To shine wani malami yake mashi tambaya, shi ya ce ai malamai sun bashi da an ka bashi fatawa, to komi yana nan aje, kullum ya san mi a gare su. Don haka da nan ne suka ganewa ran da za su yi zakka sai su gano mi sun ka sayar. Ka san su duk ciniki ana jefawa ana sawa cikin abin nan. Kuɗi dai kwaban ƙarshe, misali riyal na ƙarshe sun san nawa ne an tura. To sannan kaya sun san yanzu an sai da kaza kaza a gari. Bawan Allah na haka ya kai hitar da duk zakkar shi. To irin bayan Allah masu kasuwanci, masu faɗaɗa kasuwanci, masu kantuna da shaguna, to haka za su yi su samu su tsaya ɗan lokaci su lissahe, su gama lissafi, su hitar da haƙƙin Allah su ci gaba.
Allah ya saka alhairi. Ina ga wannan kamata ya karatu ne mai zaman kansa. Ya kamata a ce 'yan kasuwa da sauran masu hannu da shuni da ma wanda Allah subhanahu wataala ya kowace ma ababe daban-daban cewa su zo su gwamaci malamai domin malam ya ƙara faɗaɗa wannan karatu.
To mallam, haccewa mun kai bakin ɗan abin da Allah ya sanar da mu ga harkar kasuwanci. Ina gode ma Allah, na yi ta karatun kasuwanci. Mun taɓa cewa a samu wani bawan Allah cikin wata kafa ta watsa labarai ko minti 15 ko 30 za a iya zuwa a ci gaba da bayanan irin waɗanga abubuwa, ba ma wai kasuwanci na da ba, buyu'atul mu'asira, buyu'atul mu'asira, kasuwancin zamani. Akwai wani littafi wanda Dr. Salus Ali Salus, wani ƙwararren malami ne ga harkar kasuwancin zamani, ya rubuta littafi ya kai shafi 300,000. Wata duk kasuwancin zamani ne a ciki. To sai a zan karantawa, a zan zuwa ana karantawa. Mun taɓa neman haka nan gaskiya cewa a bada gudunmuwa. To tunda mu dai karatun muka iya yi, an fahimta, ba mu da halin da mu za mu biya mu ɗauka, ko kuma rubutawa muka iya yi, ba mu da halin da za mu buga. In mun rubuta ce yanzu jiya ba mun ce mun rubuta kan maganar daren Lailatul Qadari ba, da yadda aka bai ɗatta da komi da sauransu. To amma cewa an kai ai wani bawan Allah ko wasu wata bawai Allah a samu a buga, kuma mu in an buga ba sai wa aka yi ba. In kaga an sai da littafi dole an buga, kasuwanci ne an ka an su kuɗin wani an ka buga. A'a, mu abin da muka so dai a buga a watsa, sai wanda ya ɗan kasuwa ne sun ka je sun ka buga. To duk ran da an ka samu wani tsari wanda za a yi, domin abin da a fa'ida a yi ga kafar watsa labarai sai ya amfani har wanda bai zo ba. Ai an fahimci wannan ne. To duk ran da an ka samu yi, insha Allahu a shirye muke. Kuma in ma an so a yi abin a Gayyato malamai ana tattaunawa ga dai harkar kasuwanci duk za a yi. Majalisar malamai mai zaman kanta ta taɓa shirya taro bita game da kasuwanci na zamani. Ita ma majalisar shura duk an taɓa shirya wannan ne. Allah taimaka mana.
Amin. Malam, ana barin addu'a ga Malam Abubakar mai babbar riga, yana kwance a asibiti, Allah ba shi lafiya.
To, Allah ba shi lafiya. Wacce asibiti?
To, ba su rubuto ba kenan.
Oh, to shine Shine wanda mun kai ma addu'a.
Sai wannan don mu malam ya ce, wannan ya ce don Allah malam a yi kira ga mahaifin da ya matsa ma ɗan shi na ya saki matar shi.
To, ba mu san dalili ba. Shin ya wani dalili? Amma in dai an ce fatawa, ya take ga fatawa? In ka zo ka diba cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kanshi, ya hitar da fatawa wadda kuma malamai ita ce fatawan malamai. Idan mahaifi ya ce ɗa ya saki matar shi, ko ya ce ma ɗiya ta hito daga gidan miji, to za a diba dambi. In yana da dalili wanda kuma shari'a ta karɓi dalilin, an gane, to shi kenan ɗan ya yi hankuri, ya yi hawaye, ya yi hankuri, ya bi uba ne komi son da ya kai mata. Kamar yadda Abdurrahman, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ma ɗan shi Abdurrahman irin wannan hukuba. Ya ilahi, manyan mutane. Wai bayan ya auri mata yana son ta, latti ɗaya fara yi wurin jam'in subahin da kuma raunin zuwa jihadi, yagga bai gaugawa in an ce a zo wurin aikin Allah. Abubakar Siddiq ya ce sakatta, da ya mai magana ɗaya biyu ya ce sake ta, ya yi kukan da ya kai kuma dole ya sake ta. Amma kuma ku saurara ku ji wannan waya. Bayan ya sake ta, ita matar ta shiga damuwa, ɗan shi ya shiga damuwa saboda tsananin son da ya kai mata. Kwanaki na yi tarihin wannan matar ga rayuwar magabata. To sai aka zo aka ce masa da Abakar, yaron ga ya shiga damuwa, ka tausasa mashi. Ran nan sai da na Abakar sai ya je ya kai ma ɗan ziyara cikin gidan shi, sai isko yana ta maganarta. Amma ku saurara ku ji maganar da ya kai: Allah ka huce zuciyar babana ya bari in dawo da matar gatawa. Kun ji magana kai, ba irin ta 'yan zamani ba cewa in mutuwa za ka yi. Wallahi wani yaro ya ce in mutuwa za ka yi sai na aure ta. Ya ce ma uban, in mutuwa za ka yi ka mutu. To wanga sai yana cewa Allah. To sai Abubakar Siddiq ya ce to ka mai da ita, amma ka ji tsoron Allah ka gyara. Sai da na Umar ya taɓa ce ma Abdullahi ya saki matar shi. Abdullahi bai taɓa gardanta ma baban shi Umar ba, sai ran ya ce baba dan me? Ya ce ka sake ta. To sai ya ƙarar baban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka an kai, ya tambaye shi mina, sai da annabi ya ce a'a, babanka mai zurfin tunani ne, shikenan. To don haka dai wannan uba a tambaye da wani dalili, amma in dai babu dalili son ta abbayi, to bai zama wajibi ga ɗan ya saki ba, amma ba a ce ma uba ba a saki. Ko kuma in irin dalilin wani bawan Allah da aka zauna da shi, bayan ɗan ya auri mata, wai sai wani maki ya zo ce ma wani wai ɗan gulma, sai ya zo ce ma uban, kai ya za ka bari ɗanka ya auri ɗiyar wane wanda ya taɓa kasa ka shekara 30 da na wuce? Wallahi bisa ga haka nan uban na ya tada bala'i, ya ɗauko bota, ya ce ko ɗan nan ya saki matan nan ko ya buɗe mashi kai, ya kulle su cikin gambu. Aka zo ɗan ya ga ba sarki, abinda Hausa aka cewa ba sarki sai Allah, sai ɗan rubutu ga takarda ya rubuta bai, shikenan uban ya ce kawo, ya ce ga takarda. Uban da ya diba ya ce mi ka rubuta? Ce gashi nan niya. Sai ce to tsaya, ka san ni ba arabe ba boko, bari a biɗo. Sannan an ka biɗo wani ko da an ka karanta sai ya ƙara kulle ɗaki. To a ƙarshe dai har matsalar nan ta zo Hizba, ƙarshe dai muka zo aka zauna, ni ya kai ma bayani, ya ce baba, ya ce wallahi yarinya nan ba ta yi man komai ba, ka ji dalili. Kuma wai ta mutu fa waccan matar wadda sun kai kashiya. To irin wannan kaga wata jahiliya ce. To irin wanga kaga bai saki. To Allah ya tsare mu.
Amin.
Lokaci.
Iyalan gidan marigayi Alhaji Umar Dosara sun ba da kuɗi naira 5,000 zuwa ga maraya sun kasa.
To.
To masani ba ko maraya mutum guda za a ba 5,000 ɗin gaba ɗaya a matsayin wakafi zuwa ga mahaifinsu Alhaji Umar Dosara.
To Allah
Da ƙarshe dai malam ana so don Allah
sun san abin ne, sun san wanda za su.
To da ƙarshe malam aka ce don Allah malam kai kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta yi ma Allah ta sa promotion da annual increment, kuma a biya WAEC da NECO, sai a haɗe gaba ɗaya addu'a.
To muna roƙo ga gwamnatin jihar Zamfara, ta ji wannan koke kuma mun isar, kuma wakilan gwamnati masu faɗa a ji sun jiya, kuma alhamdulillah ita dai majalisa dai ta shura Tana nan tana iyayenta, majalisar Council of Ulama tana nan ta yi tana yi. To don haka an jiya Allah ya sauƙaƙe gwamnati ta yi irin waɗannan abubuwa, ya hore ta biya waɗannan haƙoƙa, ya kuma sauƙaƙe da za a samu kuɗaɗe, kuma a bi hanyoyin da za a samu biyan mai haƙƙi a biya shi haƙƙin shi. Wannan abin sha'awa ne kuma abin jin daɗi ne. Allah taimaka, kuma mu ji tsoron Allah duk gaba ɗaya, kuma a kula da ayyuka, a riƙe ayyuka. Duk sanda mun ka tai an ka zauna da gwamnati sai a ce akwai ma'aikatan bogi, akwai kuma ma'aikata ba su zuwa aiki da sauransu. Mukan ce to ai ana iya hukuntar da ma'aikacin bogi, ana iya hukuntar da wanda ya ƙi zuwa aiki. To Allah ya mana muwafaqa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu, nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodi mu, ka yi mana muwafaqa, ka biya mana bukatocin mu na duniya da lahira, ka tsare mu da tsarin ka, ka kare mu da kariyarka. Yan uwa waɗanda a cikin halin kakana kai, musamman waɗanda muka ji an kashe a nan ƙasar Tofa, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka ji kansu da rahama. Allah ka ƙara kare ‘yan uwa na Kano mabirni waɗanda aka kai ma hari a jiya da daddare. Allah ka ƙara tsare su, ka ƙara tsare sauran ‘yan uwa ko ina, ka tsare mana garuruwan mu, ƙauyukan mu, tungagen mu da rugogin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.